أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها المسلمون، أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar a 11 ga watan 7, watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 1, sabuwar shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Fatar Allah ya muna jagora. Ci gaba da karatunmu na littafin nan mai albarka na Nailul Autar fi asrari ko min asrari Muntaqal Akhbar, sharhi na littafin nan na Al-Majd ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, Abdul Halim Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah, to kakan shi, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka. Har wa yau, in baku manta ba, muna babubbuka waɗanda suke magana game da hukunce-hukunce na waton abin da ya shafi awani, makai ko kuma kwanuka. A wanda wannan ƙarƙashin a mun yi babi abwabi almiyah. Bayan abwabul miyah sai muka zo muka yi babi babubukan da suke ƙarƙashin wannan babi na abwabul miyah. Sai muka zo da abwabi tathirin najasa. Ƙarƙashin abwabu tathirin najasa ko shi muka yi babubuka daban-daban. Babi na uku ba abwabul awani, ko shi muka yi babubuka daban-daban. Satin da ya gabata muka ƙarasa shi a babi na biyar. Yau za mu shiga babi na huɗu cikin jerin gwano, shine abwabu ahkamut takhalli. Babi wanda ko kuma babubbuka ƙarƙashin wannan babin babba za mu ga babubbuka daban-daban masu magana akan me? Hukunce-hukuncen keɓewa da biyan buƙata. Malamai na fiƙihu suna da yadda kowane yadda yake kiran abubuwa na biyan abin nan zagayawa, saboda zagaye makewayi ba abu ne wanda ake son, abu ne na ƙazanta, ba abin da ake son a yi ta faɗin shi ba ne haka, ana sakayawa. Don haka ko a Hausa sai ka ji an ce ya je makewayi, ya je ban ɗaki, ya je bayi, ya je bayan gari. Kun gane? Duka ba sunan abin ba ne, amma ana saka saboda bai da daɗin faɗa. Ana son kunya da kawaici ga duk irin waɗannan abubuwan, ko abin da shafi mu'amala ta tsakanin namiji da mace, ana son sakayawa. Dan shi ne alga'id ma ga Larabci ba ainihin shi ne sunan najasar ba. Mun gane? Amma ana saka dan shi ne kake ganin malamai wata rana su ce alga'id ko at-takhalli ko mi da sauransu. Mun gane ko jama'a ko? Wannan duka hikima ce ta shari'a. To don haka Shi malam nan wannan babi sai kira shi abwabu, babubbuka masu magana akan hukunce-hukuncen takhalli, kewayawa ko zagayawa. Ka rabu da mutane, in ka ce mutum, ko kuna tafiya aka ce mutum ya ratse, in kai Bahaushe ne ba Bobawa ba, da kaji an ce ya ratse, to ka san abin aka ya ratse ya biya buƙata, to shine tahalli. Kun gane? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce الباب الأول, babi na farko, باب ما يقول المتخلي عند دخوله وخروجه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. رواه الجماعة. صحيح. ولسعيد بن منصور في سننه: كان يقول: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Wannan hadisi wanda malam ya kawo a Almajdi ibn Taymiyya ƙarƙashin wannan babi wanda ya kira yake cewa babi abin da babi na ɗaya ke na cikin abwabu ahkamut takhalli, babu ma yaqulul mutakhalli, babi wanda ke bayani akan wanda ya zaga ya keɓe da jama'a, bai tare da jama'a, sawa'an keɓancewa cikin bayi ne ko kuma ana cikin daji ya keɓe yayi nisa da jama'a, inda dukhulihi, wajen shiga shi, wa khurujihi, da abin da zai faɗa. In zaka shiga ga abin da zaka faɗa, in ka fito ga abin da zaka faɗa. Allahu akbar! Shari'a ta musulunci kenan. Wannan yana cikin hikima ta shari'a musulunci, ba a ban mu kara zube ba. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ba mu manual na rayuwa gaba ɗaya. In zaka fita gidanka, mi zaka ce? In zaka dawo gidanka, mi zaka ce? Kaya in zaka saka, in sababbi ne, ga abin da zaka faɗa; in ba sababbi ba ne, ga abin da zaka faɗa; in ka cire, ga abin da zaka faɗa. Addu'ar da zaka wa yaranka, in ka tashi daga bacci, ga abin da zaka faɗa; in ka yi aralla, ga abin da zaka faɗa; in ka yi sallah, ga abin da zaka faɗa. Dan shi ne musulmi rayuwar shi gaba ɗaya zikiri ce, tsari ne ga Allah, godiya ce ga Allah, tabbatar ma Allah mulki ne, yabo ne ga Allah. To me musulunci ya tanada ga wajen biyan buƙata? Shine mala ya ce daga Anas ibn Malikin, wannan khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Kun ga wannan habitual tense, abin da Annabi yake faɗa, ba wai ƙala ba, ba cewa ya ƙala ba, a'a, kana yana nuna istimrariya ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idza dakhala al-khala'a, idan zai shiga makewayi, bayan ɗaki, bayi, kusfa, ko da ke an ce kusfa unguwar wasu ce ko me yake faɗa? Ƙala, sai ce: Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman ka tsari, min al-khubusi, daga ƙasƙantattunsu maza, wal khaba'is, da ƙasƙantattunsu mata. Su waye? Mutanen ɓoye, aljannu. Kun gane? Saboda wajen zaman su ne. To idan mutum yayi wannan addu'a, sai Allah ya bashi protection, tsari daga waɗannan ƙasƙantattu. Dan duk wanda ya zama bai da wajen zama sai wajen najasa, ƙasƙantacce ne. Ko a cikin mutane wanda ya zama ɗan bola bola, ai kaga ba akwai ƙasƙanci ciki, ko ba haka ba? Ko kai da lalura ta kama ka, ba a son ka daɗe a makewayi, ka yi buƙata ka fito. Amma yanzu saboda ɗabi'a ta Turawa Da wayewa sai kaga wai toilet, wai har jarida ake ajiyewa toilet. Mutum yana wai har lokacin ya ishe ka ka karanta jarida. Wasu kuma handset suke shiga da shi a toilet. Akwai TV? La ilaha illallah. To mutum nawa abin nan? To kaga wai irin mai wannan TV a toilet, in ka ƙirga awannin da zai yi a toilet, to a shekarun shi kila idan an ka ƙirga za su kai wata shekara 3 a toilet. A sosai kuwa, tuna yanzu an ce akwai waɗanda a shekarunsu na rayuwa za su yi shekara 15 suna cin abinci. In ka ƙirga, to yanzu ka ƙirga, idan mutum ya zama duk ya zauna cin abinci aƙalla ya minti 20, to minti 20 sau uku a rana times 365 times average na rayuwar mutum 50, abin nan 60 average. To ka buga su so 60, za ka yi ganin wasu shekara 15 ne. To balle shi wanda zai kalli TV a toilet, kaga duk kusan wani portion na rayuwar shi ya ƙare ta a wajen ƙazanta. Kuma kaka ɗauka wai wadda yadda aka gyara toilet aka abin nan nashi wurin kaskanci ne, wurin ƙazanta ne, wajen zaman su ne. A don an gyara toilet, an yi, an sa tiles, an sami shi kuma mutumin abin da zai fito a cikin shi, shi kuma zinari ne zai fito. An yi ba a yi ba, wajen ƙazanta ne. Allah akarmukum Allah. To kun ga wannan ya ce jama'a suka rawaito wannan hadisi. In ya ce nan jama'a, malaman hadisi su wannan a ashabu sunan, Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, Imam Tirmizi, Imam Ibn Majah da Ahmad. Dukkan su sun rawaito wannan hadisi kuma wurare daban-daban a cikin littafansu. Kai kan wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Kun gane ko jama'a ko? Hadisi ne ingantacce. Tun tashin harko dai kaji Bukhari da Muslim da saura da su Imam Nasa'i, dukkan su ko ne su rawaito wannan hadisi. Kuma wannan kun ga a ku duba hikima ta shari'a. Addu'a ce kai na neman tsari. Sayyidina Anas ya ce annabi yake yi. Saboda Sayyidina Anas yana wa annabi hidima, in annabi zai zagaya ma ko a wajen tafiya zai riƙa buta ta annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma goge nashi, annabi ya ce mai je ya samo mashi goge. Allahu akbar. Muna ji ko jama'a ko? To sannan yanzu abin ya ce nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan. Kun ga wannan ba magana annabi ce ba ko? Kun gane? To za mu gani sunna, wannan sunna fi'iliya kenan. To akwai ruwaya ta Sa'id ibn Mansur. Kun gane? Wadda a cikin sunan nashi annabi ya kasance yana cewa bismillahi, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Me bambancin wannan ruwaya da waccan? Eh, bismillah, basmala. Kun gane ko jama'a ko? Basmala shine a bambancinta. Kuma duk da cewa ruwayar ta farko ta fi inganci, amma bayan wannan Alhafiz Ibn Hajar ya ruwaito ta ba ta gefen Sa'id ibn Mansur ba, yake cewa Al-Ma'mari daga hanyar Abdulaziz ibn al-Mukhtar daga Abdulaziz bin Suhaib na wannan. Kun gane ko? Ita wannan ruwaya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa idza dakhaltumul khala'a, idan kuka shiga makewayi, faqulu, ku ce bismillah, da sunan Allah, a'udhu billahi, ina neman Allah tsari, min al-khubusi, daga kaskantattun su maza, wal khaba'is, da kaskantattun su mata. Kun ga wannan ruwaya ita ce sunna, ita me ƙauliya. Don haka ga wannan addu'a mun samu ƙauliya, mun samu fi'iliya. Dama sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa ce? Alqaul wal fi'l wat taqrir. Kun gane ko jama'a ko? To kuma In ana magana sunnar da tafi ƙarfi ita ce ƙauliya, wadda annabi ya ba da umarni. Idza amartukum bi shay'in fa'atu min mastata'tum. Amma fi'iliya ita kuma bata kai ƙarfin ƙauliya ba, saboda ƙauliya fi'iliya ana iya me? Ana iya tawilin ta. Yana yiwa dan kaga annabi ya aikata wannan abu bai umarni ba, yana yiwa keɓantacce ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yiwa baka fahimci me yasa yayi wannan ba. Kun gane ko jama'a? Kila za ka yi tunanin kaza amma ba kaza ba ne, amma in ya ce ƙarara ku yi kaza, wannan umarnin ya fi aiki ƙarfi. Don haka normally ba kowane wuri ba, idan sunna ƙauliya ta ci karo da fi'iliya, wacce ce ake ƙaddamarsuwa? Ƙauliya, don ita ce annabi ya ce ku yi. Kun gane? Ita ce annabi ya ce ku yi. Amma fi'iliya kamar da muka ce tana iya ɗaukar wata ma'ana kuma tana iya ɗaukar wata ma'ana daban. Kun gane wannan jama'a ko? Na'am. To mun ji wannan hadisi. Qauluhu idza dakhala al-khala, magana da ce idza dakhala al-khala'a, qala fil fati ay kana yaqulu hadha adh-dhikr inda iradati ad-dukhul la ba'dahu. Wa qad sarraha bi hadha al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Qala haddathana Abu an-Nu'man حدثنا سعيد بن زيد حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال حدثني أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يدخل الخلاء قال فذكر مثل حديث الباب شيني بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Yace wannan ruwaya da mai Fathul Bari shine Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa ai ya kasance in zai shiga ba wai bayan ya shiga ba, saboda a makewayi ba ambaton Allah, don haka a ƙofar makewayi sai ya ce mi, sai ya faɗa ba wai bayan afta ya shiga ba. Nan da an ka ce iza dakhala aka nuna past tense, wani lokaci ana amfani da past tense amma ana nufin kafin wannan. Wa iza qara'atumul qur'ana, me an ka ce? Fasta'iz billah. Idan to ana nufin nan iza aradtum qira'atul qur'ani ko ba'da qira'atul qur'ani, misali bayan ka gama karatun qur'ani gaba ɗaya ka ce a'udhu billah, ai iza aradta qira'atul qur'an. Don haka so da yawa ismul abin nan almadi yana zuwa da siga ta madi amma mustaqbal ake nufi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan iza aradtumud dukhula. Wannan irin wannan ta'bir yana zuwa har cikin Alqur'ani. Cikin suratul Fajr Allah ke cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Shi kuma wannan wani ta'biri ne, lokacin ubangijinka har ya zo, sai an kai amfani da madi, ai lokacin da ubangijinka zai zo. Kun ga bai zo ba tukuna a ranar alkiyama, amma an ka nuna ya faru, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To shine ya ce nan idza arada dukhula. Wa qad sarraha bi hadha al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo wannan kalma ta cewa idza arada, da wannan kalma a Adabul Mufrad nashi, littafin nan da ya keɓance wanda yake da duka ladubba ne na musulunci. Shi kuma ruwayat isnadin Imam al-Bukhari shine yake cewa Abun Nu'man ne ya ba mu labari, shi kuma Abun Nu'man ya ce Sa'id ibn Zaid ya ba mu labari, Sa'id ibn Zaid ya ce Abdul Aziz ibn Suhaib ya ba mu labari, shi Abdul Aziz ibn Suhaib ya ce shi kuma Anas khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi iza arada, kun ga wannan ko, an yadkhula, in yayi nufin shiga. Dama shine ma'anar ruwayoyi daban-daban jama'a. Inda wata aka faɗi wani abu sai wata ta zo ta bayyana, inda an kai ijmal ta zama mujmal sai wata ta zo ta zamo ta me, ta bayyana, inda an kai idlaqi wata sai ta zo ta ƙayyada. Wannan shine amfanin ruwayoyi daban-daban.
Sai ambace irin wannan hadisi da aka kawo wannan babi. Malai ce wa hadha fil amkinatil mu'idda lidhalika, wannan wuraren da aka keɓance wajen biyan buƙata, kamar yanzu munan toilet, ko ba haka ba, in yayi niyyar shiga toilet. Wa amma fi gairiha, amma inda babu toilet, fa yaqulu fi awwal shu'uri inda tashmir thiyabi. Nan irin in daji ne mutum yake, inda ba su da irin ƙauye da wasu da ba su da toilet, lokacin da yayi niyyar jaye kayan shi ya duka, to wannan sai ya wannan addu'a. Kun gane ko jama'a ko? Wa hadha mazhabul jumhur, wannan ita ce mazhaba ta jumhur na malamai abin da ake yi. Shi toilet in zaka shiga ne, inda kuma babu toilet, inda sai ka kai lokacin da zaka kwaye kayan jikinka, sai ka ambaci wannan addu'a. Kun ji wannan kalma ɗin da ya kawo? Me yasa malam bai kawo mana wannan hadisi cewa ya inganta ko bai inganta? Saboda ya riga ya kare mana, Bukhari da Muslim da jama'a dukkan su ingantacce ne wajen hadisi. Don haka sai direct ya je mana wajen word meaning, wajen vocabulary. Qauluhu can da ya ce al-khubusu bi dhammi al-mu'jamati wal muwahhada kaza fi riwaya. Wa qala al-Khattabi innahu la yajuzu ghayruhu wa tu'aqqiba bi annahu yajuzu iskan al-ba'i al-muwahhada kama fi nadha'irihi mimma ja'a ala hadha al-wajhi ka kutubin wa kutubin, qala fi al-fath. قال النووي وقد صرح جماعة من أهل المعرفة بأن الباء هنا ساكنة، منهم أبو عبيدة، إلا أن يقال إن ترك التخفيف أولى لئلا يشتبه بالمصدر. To kalmar nan da anka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi, to ko ita a larabci zai gaya maka yadda ake faɗarta. Yake cewa ana iya cewa al-khubuth da damma ta ba'un, ana iya cewa al-khubs da wa ba'un sukuni, shine al-muwahhada. Haka ya zo a cikin riwaya da wa ba'un damma. Amma wani malami na luga wanda ake ce ma al-Khattabi, kun gane ko, yake cewa baya halatta ka ce al-khubuth, kun gane ko, kawa ba'un fata. Sai dai wannan magana tashi an bibiye ta, ba haka ba ne, saboda yana halatta ka wa ba'un sukuni kace al-khubuth, kamar da irin ma'aunin wannan kalma ta al-khubuth ana iya faɗatta da damma, ana iya faɗatta da sukuni, kamar al-kutub, kana iya cewa al-kutub, kana iya cewa al-kutub. Kun gane? Shi kuma ga yare na Larabci suna da ma'auni, duk kalmomin da suke da ma'auni ɗaya to za ka ga yadda ake faɗar su irin nau'i kaza ne. Kun gane ko jama'a ko? Kataba yaktubu, wa'annan ma'aunan kusan guda shida. Kun gane ko? Hasiba ya hasibu, hasaba ya hasabu. Kun gane jama'a? To duka wa'annan a taƙaice ana cewa al-kutubu, ana iya cewa al-khubus, ana iya cewa al-khubus. Sai dai kun gane, kamar da Imam Nawawi ya bayyana cewa masana luga sun fi son kamar irin su Abu Ubaida. Kun gane? Suka ce an fi son ka ce al-khubs ka wa ba'un sukuni, saboda ka bambanta tsakanin suna da masdar, source na word da kuma noun. Kun gane? Amma duk wanda ka faɗa ya inganta. Ko a kowane yare za ka samu wannan abubuwan da ana iya faɗar su kaza, ana iya faɗar su kaza. Kun gane? Kuma dukansu ya inganta. Wannan shi ya nuna yalwa ta language. In aka samu dialect na language, kada ka ce wannan ba a cewa, ga a ɗauka duka sarwa ce, wani kanz ne na luga, ba abin da ake zuba suwa ba ne. Kun gane ko? Kun sa a ƙasar nan akwai wasu masu wani yare, in dai ba yare ba dialect ɗin su ka faɗa ba, baka iya yare ba. Mu haɗe su, a gungu mu faɗe su. Ba su san ƙarin luga. Akwai wani dialect na wani yare, in kana son ka yi waƙa, ƙila ga ma'aunin da ka ɗauko dole sai ka tafi Ka aro wani dialect, dan in ka ce a dialect ɗinka ka yi zai kare, waƙar za ta kare. Kun gane ko? Akwai wani mawaƙi, ina ganin Rara ba, astaghfirullah. Gashi wannan mawaƙin Ala da yawa in yana waƙa, saboda waƙar shi akan ma'auni take, dole wata rana bakane ne sai ya fita da dialect ɗin shi na Kananci, ya aro wata kalma domin waƙar ta tashi. Ga yaren shi ɗin ba za ta tashi ba, za ta iya karewa. Kun gane? Wannan shi ya nuna hikima. Ko shi Alƙur'ani nan da kake gani an saukar da shi ala sab'ati ahruf. Da yawan malamai suka ce sab'ati ahruf ɗin nan, suka ce ana nufin dialect, major dialect na Laraba. Saboda mi? Saboda wani lokaci idan aka yi magana a wannan dialect ɗin, ma'anar ta fi fita. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. To don haka in ka ce al-khubuz, ka ce abin nan, babu matsala. Mafhum? Wal hadisu jama jam wal khubuth to jam'u khabith, wal khaba'is jam'u khabitha. Qala al-Khattabi wa Ibn Hibban wa ghayruhuma yuridu dhukran ash-shayatin wa inathihim. Qala fi al-Fath: qala al-Bukhari wa yuqalu al-khubuth ay bi iskan al-ba'i, fa in kanat mukhaffafa an al-muharraka faqad taqaddama tawjihuhu, wa in kanat bi ma'ana al-mufrad fa ma'anahu kama qala Ibn al-A'rabi mun gane ko, al-makruhu. Qala fa in kana min al-kalam fa huwa ash-shatam, wa in kana min al-milal fa huwa al-kufr, wa in kana min at-ta'ami fa huwa al-haram, wa in kana min ash-sharabi fa huwa ad-dar. Wa ala hadha fal murad bil khaba'ith al-ma'asi aw mutlaq al-af'al al-madmuma li yahsul at-tanasub. Allahu akbar. Kai, yaren Larabci yana da hikima. Wai kalma guda ce fa, in ka ce kaza ga abin da taka nufi, in kana nufin wajen malamai kaza ga abin da taka nufi. Kun gane? Kowane profession nashi in ya ɗauki wannan kalma, to za ta ba da wata ma'ana, different meaning da ma'anarta a wancan wurin. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ya ce wal khubus dai nan da anka ce mina khabisa, kaskantatta. Kun gani, kaskantattun su maza shine ya ce abin da Khattabi ya ce da Ibn Hibban, malamin nan na hadisi. Kun gane ko? Mai Sahih Ibn Hibban da wasu su suka ce ai ana nufin mazan shaytan. A cikin Fathul Bari, Imam Ibn Hajar yake cewa Imam Bukhari ya ce ana in an ka ce al-khabsu da al-khubus, khubs da wa ba'un ɗin nan sukuni, in haddi an faɗi ta al-khubus mukhaffafa shine ayi sukuni, ba a ce al-khubus ba. To mun ji ma'anar shi can baya. Kun gane ko? To in ta kasance bi ma'anar mufrad, ana nufin ba jam'i ba, al-khubus, to abin da Ibn al-Arabi ya faɗa, kun gane ko, a cikin Garibul Hadis, abin da ake nuhi a al-makruh, abin da ba a so. In kuma magana ce ake yi normal magana, an ka ce al-khubuth, khubth, to zagi ne. In kuma ga magana wajen abin nan malaman aqida, idan suka ce al-khubth, suna nufin aqida ɓatatta wadda kafirci. In daga abinci ne kuma ana nufin an ka ce wannan abinci khabith ne ko khubus, shi kuma ana nufin abinci da ya zama haramun, wal khaba'ith. Ina ya zo a cikin aya. Mun gane eh? Now, kun ga at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Eh, sai mi? Al-khabisatu lil-khabisina. To al-khabisuna lil-khabisat. To kaga wannan ana nufin me? Mutkaskantattu. In kuma daga abin da abin sha ba abinci ba an ka ce khabis, khubz, to yana nufin abu mai cutatar da kai. Kai kan generally duk wannan kalma aje a dawo a kowane fanni an ka faɗi al-khubz ba ta da ma'anar ƙwarai. Kusan Balarabe cikin hikima ta Larabci, masu fiqhul lugha, Wani zai ɗauki kalma ya ce ma wannan kalma duk inda ka ganta ka san tana da alaƙa da gona, abin da ya shafi noma. Wannan kalma duk inda ka ganta tana da alaƙa da abin da ba a gani. Kamar misali kalmar in duk inda jimun da nunin suka haɗu a cikin kalma, ka san abin nan ba a ganin shi, abu ne ɓoyayye. Min aljinnati wan nas, aljannu baka ganin su, aljanna baka gane ta ba sofa dai, kun gane ko? Aljani ne dan tayi da yake cikin ciki ba a gan shi ba, aljannu aljani baka gan shi ba, kun gane ko? Duk waɗannan kalmomin to shi ake ce ma fiqhul lugha. To ko ya ce ma duk inda wannan kalma kaza da kaza idan suka haɗu a cikin kalma, yana nufin kalma ce ta aibi. Kamar yanzu mun ga wannan duk cikin kalmomi, duk aje a juya a dawo ba mu gani inda ta fito ga ma'ana mai kyau ba. Ko Balarabe ya ce ma in ka ga kalma harafi kaza da harafi kaza ya zo a cikin kalma, to ba larabci ba ne, dan harafi kaza da harafi kaza ba su taɓa alaƙa da juna, ba su zuwa a matsayin kalma ta larabci a wuri ɗaya. Kun gane ko jama'a? To shi ake ce fiqhul lugha. To jama'a, mun ji wannan ma'ana ta me? Ta alhabis. To qala wa qad warada al-Ma'mari hadha al-hadith min tariq Abdul Aziz ibn al-Mukhtar an Abdul Aziz ibn Suhaib bi lafz al-amri qala idha dakhaltum al-khala'a faqulu bismillah a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith, wa isnaduhu ala shart Muslim, wa fihi ziyadatu at-tasmiya wa lam araha fi ghayri hadhihi ar-riwaya. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa Al-Ma'mari ya rawaito kamar da muka gani daga ɗari hanya Abdulaziz ibn Mukhtar zuwa ga Abdulaziz ibn Suhaib da lafazin amri, horo na annabi da kanshi ya faɗa kamar da muka yi bayani cewa idan kun ka shiga makewayi ga abin da ku ce bismillahi a'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'is. Malam ya ce isnadin wannan hadisi yana akan sharaɗin Imam Muslim. Sharuɗan da Muslim ya kawo na hadisi ya samu shiga, ingancin ya shiga cikin Sahihu Muslim ɗin shi, to ko wannan na ruwayar Ma'mari tana da shi. Kun ga duk da cewa bai kawo wannan ruwaya ba, sai dai wannan hadisi na al'amri akwai ƙarin da babu shi cikin wancan. Mu a ƙa'ida ta ilimi ta usul, in ziyada ta zo tuqbalu ziyada min athiqa, az-ziyadatu min athiqa maqbula. Kun gane? Can amri ne, nan fi'ili ne, nan kuma can wancan hadisi a hadisi ba a faɗi bismillah ba, to wannan hadisi an faɗi ziyada. Sai mu duba wanda suka rawaito wannan hadisi siqat ne, in siqat ne ana karɓar ziyada ɗinsu ko da sun saba ma wasu siqa. Inda ba a karɓar ziyada shine da'ifi ya saba ma siqa, wannan hadisi ana ce mai munkar. Amma in siqa ya saba ma wanda fi shi ausaqu minhu, sai a kira wannan hadisin shaz. Kun gane ko? In siqa ya saba ma da'ifi, sai a ce wannan hadisi mahfuz. Kun gane ko jama'a? To don haka wannan ziyada za a karɓe ta ko ba za a karɓe ta ba? Za a karɓe ta, saboda Imam Ibn Hajar ya gaya mana wannan hadisi ala sharɗi sahihaini, don haka ingantacce ne. Duk da cewa shi Imam Ibn Hajar ya ce duk ruwayoyin da ya gani babu ruwaya da ta zo da bismillah sai wannan ta Ma'amari. Kun gane ko? To amma dai mun ji hadisin ya inganta. Na'am. Wa hadhihi riwaya tashhadu lima fi hadith al-babi min riwayat Sa'id ibn Mansur. Kun gani wannan riwayar da malam ya kawo, kun gane ko, Abdussalam Al-Majd ibn Taymiyya ta yi daidai da riwayar shi wannan ta Ma'amari. Don haka Ma'amari ya rawaito, shi ma Sa'id ibn Mansur ya rawaito a cikin nashi abin nan littafi. Kun gane? Don haka kai kan kaga ya zo a hanya biyu kenan. Ta wannan kenan.
Ban sani ba ko za mu ƙara karanta wannan hadisin. To mu karanta shi ne na ƙarshe ko. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال: غفرانك. رواه الخمسة إلا النسائي. To yanzu mun ji magana in za a shiga, to in za a fito ha? Dama babin ya zo da gefe biyu. In za a shiga mun ji hadisi guda biyu, ko ba haka? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, sai kuma me? Bismillah. To yanzu mutum ya biya buƙatar shi, me zai faɗa in ya fito? Shine ya ce daga Sayyidatina Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya fita daga makewayi sai ya ce: "Gufranaka, ya Allah tsarki, a ya Allah gafararka." To za mu ji me ake nufi da wannan gufranaka. Yace wannan hadisi dai malaman hadisi su biyar ɗin nan suka ruwaito shi, cikin su wanda kawai bai ruwaito shi ba shine An-Nasa'i. Don haka Imam Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi, Imam Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi, Imam Bukhari ya ruwaito wannan, Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Sai me? Wannan shine. Kun gane ko? Sorry, banda Imam al-Bukhari da Muslim, wa'ancan ashabu sitta ko in ka ƙara da Imam Ahmad, to banda An-Nasa'i. Kuma hadisi ne wanda shi ma Imam An-Nasa'i ya kawo shi cikin littafin shi Amal Yawmi wal Laila. Hadisi ne ingantacce. To shine malaki ce al-hadisi sahahahu al-Hakim wa Abu Hatim, qala fil Badr al-Munir, wa rawahu ad-Darimi wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wa qawluhu ghufranaka imma maf'ulun bihi mansubun bi fi'lin muqaddar, ay asluku ghufranaka aw atlubu, aw maf'ulun mutlaq, ay aghfir ghufranaka. Yace nan wannan hadisi kuma har wa yau al-Hakim ya ruwaito wannan hadisi a cikin Mustadrak nashi ala Sahihaini. Wani littafi ne da ya al-Mustadrak ala Sahihaini, ya kamata yake ganin wa hadisan da ya kawo su shiga ko cikin Bukhari da Muslim ko ɗaya daga cikin su, saboda sun cika sharaɗin ɗaya daga cikin su, duk da cewa ba su sa su ba, shi yake ce ma al-Mustadrak. To ya inganta shi a cikin wannan littafi. Abu Hatim shi ma ya abin nan ya ruwaito wannan hadisi a cikin Badrul Munir. Yake cewa, kun gane ko, wannan Badrul Munir malamai suka ce an tabba'a, an buga some part of abin nan wannan littafi, amma har yanzu part na wannan littafi na Badrul Munir yana nan a rubutun hannu, har yanzu ba a rubuta shi. Da yawa akwai makhtutat, littafan da har yanzu suna nan a cikin manya-manyan labararori na duniya. To idan mafi yawa ɗaliban ilimi ko wani project a samu wata babban labiri ta ɗauki nauyi na buga wani littafi wanda na wani babban malami ne ba a buga shi, sai a buga. Akwai dai project da ake daban-daban na irin wannan buga littafai da wasu sun shekara 600, shekara 1000, ga su nan, sai a zo a rubuta su a babba su. To wannan an buga wani part na wannan littafi, amma some part nashi har yanzu yana nan a abin nan makhtut, rubutun hannu. Yace to abin da ake nufi da gufranaka, ko dai maf'ulun bihi mansubin, ko dai fi'ili ne shawuya. Mun gane ko? Suna shawuya maf'ulun bihi kenan. Kun gane ko? Bi fi'ilin muqaddar, da wani fi'ili wanda ba a ambace shi ba. Shine kamar ka ce an ɓoye asluku gufranaka, sai kamar kana ce ya Allah na shiga cikin gafararka, ko ina neman gafararka ya Allah, sai an ka ce gufranaka. Nan ƙa'ida ta Larabci take cewa duk abin da ya dullu alaihi siyaqu la hajata fi dhikrihi. Don haka babu buƙatar sai an ambaci atlubu din. Don haka in aka ce gufranaka, impliedly an san wannan magana tana nan. Ko maf'ulun mutlaq na cewa ai aghfir gufranaka, ya Allah kai gafara da gafararka. Qila innahu istaghfara li tarkihi adh-dhikr fi tilka al-hala lima thabata annahu kana yadhkuru Allah ala kulli ahwalihi illa fi hali qada'i al-haja.
Faj'ala tarku dhikri fi hadhihi al-hala taqsiran wa dhanban yastaghfiru minhu. Wa qila istaghfara li taqsirihi fi shukri ni'matillahi alayhi bi iqdarihi ala ikhraj dhalika al-kharij, wa huwa al-munasib lil hadith al-ati fi al-hamd. Allahu akbar. Wasu kuma suka ce dalilin da yasa ake cewa gufranaka, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya tabbata a cikin hadisi cewa Annabi yazkurullaha fi kulli ahwalihi, kowane lokaci Annabi yana ambaton Allah. Amma lokacin da ya zo wajen biyan buƙata, lokacin ba wajen ke ambaton Allah ba ne. To wannan lokacin da Annabi ya yi shiru bai ambaton Allah, sai ya zama da ya fito yana neman Allah gafara akan wannan takaitawa da yayi, wannan dan kusuri da aka samu wajen shi. Allahu akbar. Saboda Annabi kowane lokaci la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, haka Annabi ya sallallahu alaihi wasallam. Kowane lokaci subhanallah walhamdulillah wallahu akbar astaghfirullah wa atubu ilayh, azkar, inni la astaghfirullah fil yawmi akthar min 100 marra, wa fi riwaya 100 marra specifically. To dan wannan lokaci da Annabi ambaci Allah, don haka yanzu ya samu ya fito, don haka wannan lokaci da ya shuɗe sai nemi Allah gafara. Shi kan kamar da ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake wajibi gare shi wanda ba wajibi ne gare mu ba. Kad yana iya yiwa wanda Allah ya wajabta mashi wannan zikiri a kowane lokaci, amma mu dan adam saboda raunin mu Allah bai wajabta mana ba, sai ya sa shi nafila. Kamar qiyamul laili wajibi ce ga Annabi, amma mu fa ba wajibi bace. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Kenan wajibi ne ga Annabi ya qiyamul laili, amma kaifa ba qiyamul laili wajibi ba ne. Don haka akwai abin da wajibi ne ga Annabi, amma kai ba wajibi ba ne gare ka. To yana ya kila ko wannan zikirin yana ciki. Don haka sai saboda wannan, wasu kuma suka ce a'a, dalilin da yasa Annabi yake cewa gufranaka, idan ka duba bayan Allah, lokacin da mutum zai biya buƙatar shi, Allah ya sauƙaƙe maka cin abinci, ba dubarar ka bace, ya sauƙaƙe maka samun abincin nashi, a zo a sarrafa abincin nan ka ji daɗin shigar shi, ya shiga ma hani'an mari'a, sannan ya zo ya yi digestion a cikin cikinka, ya zama mai amfani, ya bi ruwan jikinka, mara amfani ya biyo system da Allah ya tsara mashi har ya zama najasa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe maka hanya ba tare da ƙoƙarinka, ba tare da ka biya komi ba. Ai baka iya gode ma Allah, baka da abin da Allah abin nan. Don haka wannan gajartawa da kai, wannan ni'imomi, in ka ɗauki ni'ima Allah guda, in ta uddu ni'matallahi fala tuhsuha, baka iya ƙirga ta. To saboda wannan gajeren abin nan naka sai ka roki Allah gafara. Kuma wallahi ba mutane ba mu gane wannan sai abu ya samu mutum. An ce wani bawan Allah mai kuɗi ne, da wata rana rashin lafiya ta kama shi, ya shiga asibiti har ta kai ga a sa mashi oxygen. Bayan an sa mashi oxygen, Allah ya samu lafiya, sai aka cire oxygen. Ya samu lafiya, aka zo aka sallame shi daga asibiti, amma sai aka kawo bill. Da aka kawo bill, sai ya karanta, ya ga bill ɗin nan, sai fashi da kuka. Sai likita ke tambayar shi me ke faruwa, bill ɗin ya yawa ne? In ya yawa, let us negotiate, kan wannan abin da ‘yan boko ke yi. Kun gane ko? Sai ce a'a, bai min yawa ba. Yanzu wannan oxygen ne, ‘yan waɗannan awannin da na yi yanzu su ne aka kawo min sunan oxygen, amma shekaru aru aru ina shaƙar oxygen na Ubangiji ba tare da na biya shi ba, ban taɓa tunanin wannan ba. Haɗin gode ma Allah akan wannan shine nake ganin gajartawa ta da gode ma Allah. Amma ba kuɗi ba ne. Allahu akbar. Don haka kun ga wannan shi ma gajartawar da ka yi saboda ba dubara ka ba ne. Inda kake gane abin nan, in yanzu Allah ya akramakumullah ya mutum wata rashin lafiya ta kama shi, fitsari ya laƙe ya ƙi fitowa, bala'i ne. Billahi lazi in ka abin nan Bill Gates, duk kuɗinka in zaka ba su, Allah bai kaddara shi fito ba, zai fito ba. Don haka baka da abin da zaka ba Allah. To shine ya ce saboda wannan sai kame sai mutum ya gode ma Allah akan wannan ni'ima da Ubangiji ya me ya yi mashi. Yace to wannan shi zai dace da hadisin da zai zo na cewa mutum ya gode ma Allah. Kun gane? Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idha kharaja min al-khala'i qala alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-'adha wa afani. Rawahu Ibn Majah. Duk da cewa wannan hadisi da'ifi ne, malaman hadisi sun ce duk hanyoyin da wannan hadisi ya hito ba su inganta na karanta, wanda ya inganta shine gufranika ɗin can. Amma wannan hadisi na Anas radiyallahu anhu akwai wani wanda ke ganin da'ifi ne, don shi ne bai inganta ba, amma yusta'anasu bihi, wato ana yanke hanzari da shi. Da yanzu babu hadisi na gufranaka, to da sai mu ɗauki wannan ruwaya mu, amma tun daga hadisin da ya inganta sai mu ɗauki wancan, sai naktafi bi. Kun gane ko? Amma shi ma wannan ma'anar ya ce daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita daga makewayi zai ce a godiya ta tabbata ga Ubangiji da Allah wannan da ya tafiyar da ƙazanta daggare ni, wa afani, ya bani lafiya. Ba ƙazanta ce ta fita daga jikin mutum ba, sannan kuma mutum ya samu lafiya? In yanzu wannan najasa tana cikin abin nan, ai duk inda mutum hankalin shi yake zai tashi. Haka ne ko ba haka ba? To don shi ne mutum zai faɗi wannan. Kun gane ko jama'a ko? Ta. To kun ga wannan dai shine ma'anar da malam ya ce ta wannan hadisi na cewa a ka tuna ni'imar da Allah ya ma ta fitar da wannan ƙazanta da kuma lafiyar da mutum ya samu. Ta. Ina ga wannan duka isnadi ne. Alhadithu rawahu Ibn Majah an Harun ibn Ishaq haddathana Abdurrahman al-Maharibi an Isma'il ibn Muslim an al-Hasan wa Qatada an Anas fa Harun ibn Ishaq وثقه النسائي وقال في التقريب صدوق، وعبد الرحمن المحاربي هو ابن محمد وثقه ابن معين والنسائي وقال في التقريب لا بأس به وكان يدلس، قاله أحمد. وإسماعيل بن مسلم إن كان الأبدي فقد وثقه أبو حاتم، وإن كان البصري فهو ضعيف، وكلاهما يروي عن الحسن. وقد رواه أيضا النسائي وابن السني عن أبي ذر ورمز السيوطي لصحته. Duka wannan magana ne akan wannan hadisi. Kai kan dai hadisin aje a dawo, in ba Imamu Suyuti ba, babu wanda ya nuna cewa wannan hadisi ingantacce ne na alhamdulillahi allazi, na cewa alhamdulillahi allazi azhaba anil aza wa afani. Shi ya nuna cewa yana iya inganta, amma duka waɗannan da kuka ji muka ambato sun ambaci cewa shi wannan abin nan Ismail, kun gane ko, Ismail ibn Muslim al-Basri, dukkan malaman hadisi waɗanda suka san rijal na hadisi sun tabbatar da cewa da'ifi ne. Don haka duk hadisin da ya shigo cikin isnadin shi da'ifi ne. To shine illa. Malamai suna ƙoƙari fa. Wa fi hamdihi sallallahu alaihi wasallam ish'arun bi anna hadhihi an-ni'ma jalilatun wa minnatin jazila, fa inna inhibas dhalika al-kharij min asbab al-halak, fa khurujihi min an-na'am allati la tatimmu as-sihhatu bidunha, wa haqqa ala man akala ma yashtahihi min tayyibatil at'ima fasadda bihi jawatihi wa hafiza bihi sihhatihi wa quwwatihi, thumma lamma qada minhu wa tarahu wa lam yabqa fihi naf'un wastahala ila tilka as-sifa al-khabitha muntina, kharaja bisuhulatin min makhrajin mu'idd lidhalika an yastaksira fi mahamidillah jalla jalaluhu. Allahumma awzi'na shukra ni'matik. Allahumma amin. Allahu akbar. Malam ya ce godiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi yana nuni da cewa wannan ni'ima ce babba babba, Mai nauyi, mai girma, mai daraja. Saboda fa da Allah ya hana wannan ƙazantar ta fito, sai ta zama dalilin halakan mutum. Mutum na iya mutuwa. Dokta, ban sani ba ko kila akwai kwanakin da ake ganin in mutum bai zagaya ba kila yana iya mutuwa. Kila akwai zugo. Eh? Bala'i dai ne. Da in yanzu mutum, kun gane ko, ya kai wasu abin nan sai an yace kila ya yi sa kila kwana 3, sati ɗaya bai abin nan, to hankali zai fara tashi. Ku duba fa. Don haka ba ni'ima ce ba ma mutum ya ƙi zuwa toilet. Kun gane ko, kamar da ake kawo wata ruwaya na da yake babu lokaci. To almuhim dai, to kaga wannan fitar da aka yana cikin hitar wannan ƙazanta da yana cikin ni'imomin Allah, wadda cikakken lafiya ba ta inganta sai da wannan. Kuma wannan ni'ima yace ta cancanci ka gode ma Allah. Na farko, Allah ya baka abin da kake sha'awa, nama ne, kaza ce, shinkafa ce, da duk wani nau'i na abinci, ka je ka ci shi, abinci tsarkakakke, ka ji daɗi ga bakinka, ka yi gyatsa, ka yi maganin yunwa. Sannan bayan haka ka tsare lafiyarka da ƙarfinka, shi maintaining ɗin energy ɗinka. Sannan bayan ka biya wannan duka buƙata, wannan process ɗin ya zo, aka samu process na digesting abincin, ya dawo duk amfanin da yake ciki ya bi jikinka, abin da bai da amfani ya dawo ya juya ya zama wannan najasa zuwa ga wannan siffa, abin nan ƙazanta mai wari. Malam ya ce kuma sai Allah ya sauƙaƙe ma hanyar fitar shi cikin sauƙi ta hanyar da Allah ya yi maka tattalin fitar wannan. Ya ce wannan abin ya kamata mu yawaita godiya ga Allah Maɗaukaki. Wallahi idan muka tsaya mu ƙirga ni'imomin Allah akan mu, ba za mu iya ba. Shine malam ya ce, ya Allah, ka sanya muna, ka cusa muna mu gode ma ni'imar ka ya Allah. Summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi kowace ni'ima, ko wannan ni'ima kawai aka abin aka tsaye da kai cin wannan ni'ima ta zuwa makewayi, kana wa Allah godiya. Yanzu mutum nawa ke asibiti bai samun wannan? Mutum nawa baka gane wannan? Wani ke gaya muna akwai wani da ya zo fitsari, abin nan nashi na fitsari ya rufe saboda ko kitse ne ko mi. Wallahi babban mutum ne, ka gane shi maji ƙarfi, amma gashi a cikin asibiti yana ta ihu saboda bala'i, yana ta ihu a dai samu abin nan. Don haka ba ta wai ma wai a ga tsiraici ne ko me yake, shi dai a yi mai magani fitsari na wannan bala'i ya fito daga gare shi. Allahu akbar. Aiwa ma ya alamu junuda rabbika illahu. Ina mai girman kai, mai ɗagawa, mai jabaruti, ko da fitsari Allah ya bashi, ai Allah ya tsare. To wannan shine ƙarshen wannan babi na abin da mutum zai faɗa da abin da zai in zai shiga makewayi da kuma in ya fito. In za a shiga za a ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Idan mutum ya fito ya ce gufranaka. Wannan shine inganta. Amma Allahumma, wace ruwaya ce kawo na cewa alhamdulillahi allazi azhaba anni al'adha wa afani min qawli haulin, wasu na ƙara, mun gane ko, wannan bai inganta ba. Amma dai wanda inganta, in ka fito ka ce gufranaka. Fatar Allahumma auzi'na li shukri ni'amika ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.